Ku domin yau na zo muku da wani babban albishir ne, domin 'yan uwa sun daɗe suna neman ya za a yi su riƙa samun aiki online a ɗoriya akan aikin da suke yi. Da yawa mutane suna ta neman hanyoyin da za su bi su samu kuɗi cikin sauƙi da wayoyinsu. So wannan dama ce da ina ba ku shawara kada ku yi wasa da ita, domin za ka samu kuɗaɗen da baka tunani in dai ka yi amfani da wannan website ɗin da zan nuna muku. A wannan website ɗin za ka ba da aiki, sannan kuma za a iya ba da aiki ka je ka yi wannan aikin domin ka samu kuɗaɗenka cikin sauƙi da wayarka ta hannu, ba tare da ka je ka sha wahala ba, ko kuma ba tare da ka je wani guri don kai aiki ko kai ƙodago a biya ka ba. Da haka abin da zan nuna mana shine yanda ake rijista da wannan website ɗin, sannan kuma da yanda za ka yi amfani da shi wajen ka ba da aiki ko kuma wajen in an ba da aiki ka karɓa. Don haka ku biyo ni a cikin bidiyon kamar haka. Bayan ka riga ka zo ka shiga cikin browser ɗinka, daga nan za ka buɗe ta, kowace irin browser kake amfani da ita. Sai ka zo ka rubuta getjob.ng, kana rubutawa sai ka danna. Ka riga ka danna, zai kawo ka kan wannan website ɗin da nake. Idan baka yi hakan ba ma, ka duba link, ka duba ƙasan wannan bidiyon, idan a Facebook kake kallon shi ko kuma a YouTube kake kallon shi, kana duba ƙasa cikin description ko kuma cikin comment zaka ga na ce maka ga link ɗin website ɗin. Sai ka zo ka danna waɗannan menu bar ɗin, zaka ga wasu layuka guda uku a sama daga gefe, sai ka danna su, zaka ga an sa ma login a ƙasa da kuma register. So idan kai sabo ne zaka danna register, in kuma ka taɓa yin amfani da shi zaka danna login. Da haka yanzu zan nuna muku yadda ake register da shi. Sai ka danna akan register. Bayan ka riga ka danna register, zai buɗe maka anan, sai ka saka username ɗinka. Kun gani? Bayan ka riga ka sa username ɗinka, sai ka zo ka saka email address ɗin da zaka yi amfani da shi. Daga nan sai ka zo ka saka country naka. Misali yanzu bari in nuna muku. Yanzu idan ka zo ka sa misali username ɗinka haka, bayan na sa username ɗina haka, sai in zo in sa email ɗina. Kun gan shi? Misali yanzu in zo in sa wannan email, gashi, sai in zo in sa Najeriya ƙasata. In ka zo haka, gashi nan Najeriya. Kun gani? Yanzu nan sai ka zo ka rubuta number wayanka. Bayan ka zo ka rubuta number wayanka complete, sai ka saka password ɗinka. Sai ka zo nan, nan zaka, in kana da referral ko wani ya baka referral, shi ma referral ana samun income da shi, sai ka sa referral. Idan kuma babu referral, optional ne, sai ka danna "I agree". Bayan ka danna "I agree", sai ka danna akan register. So amma ni ina da account ne already, don haka zan danna akan login. Wannan na nuna muku ne yadda za ku yi register da wannan babban website ɗin da zai ba ku dama ku riƙa samun kuɗaɗen ku. Sai ka zo, ni ina da account, to sai in danna login. Login kawai zan danna akai saboda na yi saving ɗin email ɗina ne akai. Sai ka danna login, gashi nan. Ka riga ka danna akan login, zai kawo ka nan wurin, sai ka danna ka sa email ɗinka da kuma username ɗinka kamar haka. Yanzu ya riga ya buɗe mun. So anan tun da ya riga ya buɗe mun, gashi nan za ku ga sun ga suna nan, ga kuma account number sun riga sun bani. So sakamakon ban sa kuɗi ba, yanzu za ku ga a balance ɗina zero, ban yi depositing ba, ban yi withdrawing ba, shi yasa nan za ku ga zero zero. So yanzu zan je in nuna muku yanda za ku ga ayyukan da suke a ciki, ka zaɓi wanda kake so kai applying domin ka yi wannan aikin a biya ka. Sai ka zo ka danna akan nan gurin, gashi nan wajen wannan icon ɗin, sai ka danna shi. Kaga gashi nan get job. Kun gani? Kun gani, gashi nan. Kun ga yanzu gashi nan ga wani nan ya bada aiki. So in dai kai aikin, kowane aiki kai, za a baka ₦20 akan kowane aiki. Kuma aikin ba wani aiki bane, kawai sharing za ka yi ko kuma kai a ce kai following ɗin page, kawai shine aikin. Yanzu bari mu yi applying mu gani. Bayan ka danna applying, gashi nan zaka ga ga job description nan: ka yi following ɗin wannan page ɗin, sannan ka zaɓi bidiyon farko ka yi sharing ɗinsa a cikin group. Shikenan, ka gama aikin, zaka samu 20 naira. Wani za ku ga an bada ayyuka masu tarin yawa a lokaci ɗaya. So a lokaci ɗaya zaka iya yin aiki a cikin minti 2 ko minti 1, sai ka yi aiki sama da guda 20 ko sama da guda 10, ya danganta da yanayin available job a cikin website ɗin. So kun ga a lokaci ɗaya zaka iya yin aikin da ya kai 1,000, 2,000 a ɗan ƙaramin lokaci. So abin da zaka yi shine, kaga yanzu gashi nan an rubuta mana. To haka kawai sai ka zo sai kai copy, ko kuma ka danna nan gurin inda aka rubuta action URL. Kun gani kamar haka, zai kawo ka kan pejin. So yanzu gashi, kun ga alamar me ce, sai in danna. Idan ban yi following ba, sai in danna alamar following. Kun gani?
Abubuwan burgewa game da ƙasar.
Kun gani? So bayan ka danna alamar follow, gashi kamar haka. Kun ga gashi nan, "You are now following this page." So sai ka zo ka danna wannan alamar ta share. Kun gani? So sai ka danna copy link, sai ka zo ka zaɓi a WhatsApp za ka yi sharing ko kuma a Facebook. Bayan ka yi, sai ka zo ka yi screenshot, sai ka dawo kan wannan website ɗin.
Yanzu mu koma anan, sai ka duba "Enter required proof of job finish", sai ka zo ka sa musu wannan screenshot ɗin da kai na following da kuma na ya yake da suna na sharing ɗin da kai, sai ka danna "Request for complete". Shikenan, ka gama aikin ka. So a rana ɗaya a wannan lokacin, maimakon ka zo kai ta faman wasa da wayanka kana game ko kana wani abu makamancin haka, zaka yi aikin da zaka iya samun 5,000 cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Bayan ka riga ka gama, zaka zo nan gurin, zaka ƙara duba idan akwai wani aikin shi ma, sai ka ƙara yin applying ɗin shi. Kun gani, nan ma ga wani aikin, kun gani, gashi nan, nan ma ga wani aikin nan, nan ma ga wani aikin nan. So bayan ka riga ka gama aikin ka complete, in kana so ka cire kuɗin ka, so abin da zaka yi shine kamar haka. Dawo nan gurin, gashi nan, nan gurin in ka danna zaka ga inda aka rubuta maka dashboard. Sai ka zo kan dashboard ɗinka, kun gani, sai ka yi ƙasa. Yanzu idan kana so ka cire kuɗinka da kai aiki, sai ka danna alamar wannan, gashi, kun ganta, ga ta nan wannan alamar ita ma ta menu bar daga gefe a ƙasan gefen sunanka. Sai ka zo nan gurin, kun gani, gashi inda aka ce withdraw, sai ka danna withdraw now. Kun gani, sai ka danna select payment gateway, sai ka danna bank transfer, sai ka danna amount nawa ka tara a ciki, sai ka cire kayanka. Kun gani, gashi nan. Wannan ita ce hanyar da zaka bi ka cire kuɗinka cikin sauƙi. So idan kuma so kake ka bada aiki, sai ka zo, gashi nan, bayan zaka zo ka ga inda aka rubuta maka job. Kun gani, gashi nan, create job. Sai ka zo ka danna akan create job. Yanzu sai ka zo, misali kana so ka bada tallar application ɗinka ne na data, sai ka ce duk wanda yayi rijista ko kuma duk wanda ya siyi data a ciki zaka bashi ₦20 ko zaka bashi ₦10 ko ₦5 ko ya danganta da yanayin yanda kake so ka bayar da aikin da kuma kuɗin da zaka sa a ciki. Sai ka zo ka danna select one category kenan, wani irin harkar kasuwanci zaka yi, zaka bada aikin. Ka gan shi nan. Yanzu misali idan online ne, sai mu sa online digital marketing. Idan kuma physical ne, sai ka sa physical. Idan currency exchange ne ko ma dai menene, sai ka zaɓa a nan gurin. Yanzu gashi nan. Yanzu sai ka zo ka sa select sub category, sai ka danna shi, gashi nan. Idan application ɗin za a yi downloading ko kuma wani page ne, kamar yadda na nuna muku a baya, za a yi following sannan a yi sharing a Facebook, sai ka zaɓa. To yanzu misali in sa mobile app download, sai in sa job creation. Misali in data ce, sai ka danna data. Misali dai muku title ɗin shi. A nan gurin sai ka zo ka danna link ɗin application ɗin. Idan kuma website ne, sai ka sa link ɗin website ɗin a nan, sai ka danna nan select. Idan kana so sai mutum ya yi proving cewar in yayi aiki, sai ya turo maka da proving cewar ya gama aikin, gashi yayi sharing, gashi ya danna alamar follow, sai ka sa required. Idan baka buƙata sai ka, amma yana nuna muku a nan ya kamata a ce ka sa required, saboda mutum ba za ka gane cewar yayi aiki ko bai ba in baka shiga ta history ba. Amma idan ka shiga ta history shine zaka gani complete. Amma nan gurin kana gani direct zaka ga komai. So sai ka zo ka zaɓa abin da duk kake so. Kun gani, gashi nan. Sai ka zo ka zaɓi quantity, so nawa wannan yayi aiki, misali so ɗaya ko so biyu, ko kuma so ɗaya ko so biyu zaka bada wannan aikin kai. Gashi nan. Nan gurin kuma sai ka zo ka zaɓi banner application ɗin, idan application ne ko kuma dai menene ma, sai ka zana, sai ka ɗora banner shi a kai. Kun gani, yanzu misali kamar haka, ko ma me kake so da. Yanzu misali bari in zaɓi wani abu, sai in ɗora mana a kai. Yanzu misali bari in ɗora wannan hoton a kai. Misali wata banner ce, kun gani, gashi nan na ɗora. To sai kun ga gashi nan yanzu worker will earn. Idan misali mutum yayi aiki, zaka biya shi ₦20 ko ₦50, ya danganta dai ne. Gashi nan, sai ka sa nan total budget, shi kuma wannan adadin kuɗin da ka saka kenan dan a ƙarar da su a wannan tallar. Kuma hanya ce da duk wani ɗan social media ya kamata a ce yana amfani da ita, wannan website ɗin, domin yanzun nan zaka fara. Misali ka buɗe YouTube channel, idan kana so ka samu view sannan ka samu subscribers cikin sauƙi, da ka zo ka biya, zaka ga an yi maka aikin ka ba tare da ɓata lokaci ba. Dandanan channel ɗinka ta kai lokacin da za a yi ma monetization, ka riƙa kwashe kuɗi a ciki kawai.